A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da sarauniya, kuma akwai masarki. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. A kowane birni da tallaka, kuma akwai mai kuɗi. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wani na bukatan ka taimaka, wani kuma to a'a. Wata na bukatan ka agaza, wani kuma kokoko. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Daren wuya, daren wuya, na sha azaba daren wuya. Na je ni na taimaka, na sha azaba daren wuya. Na je ni na agaza, na sha azaba daren wuya.
Officer Audu.
Yes, sir.
Zo mu haka. Saya daga ta nan. Officer Sunusi.
Sir.
Maso kusa. Saya mu ta nan haka. Yawwa, ɗan kalli haka. Officer Yakubu.
Yes, sir.
Maso kai ma.
All right.
Kalla haka. Yawwa. Ku gwada riƙe shin gani. Ya isa.
Ya isa.
Daga binciken da na yi, Na lura cewa mutane biyu suka nemi ran mutum ɗaya. Amma kuma mutum ɗaya ya kawo ɗauki. A'a, buge shi suka yi. Shi ya ba shi dama ya yi harbin nan. Sai dai abin da ban gane ba, wanda ya kawo ɗauyin nan mace ce ko namiji?
Sa, ga ID card nan.
Sajan Sunusi?
Sa.
Exhibit. Wannan shi zai ba mu daman saukin aikinmu. Ko ina yake, a nemo shi. Ko yana cikin garin nan, ko baya cikin garin nan.
Za a nemo shi. Kwana dubu na ɓarawo, rana ɗaya tal ta mai kaya.
Kai magana.
Assalamu alaikum. Zai ya aka yi?
Gaskiya jiya an yi bandaki. Bayan tafiyanki mun cashe sosai har wayewan gari, ƙawata.
To yayi kyau. Ni kan wannan lokacin ai na yi nisa da bacci.
Amma dai in ce kin isa lafiya. Dan na ji an ce mun wai an tsinci gawa a nan bakin hanya da daddare. Kuma ma na ji an ce wai da bindiga aka harbe shi.
Ni kuwa yaya za a yi ma in sani? Ni da nake gida, ai lokacin ma na yi nisa da bacci.
To shikenan, ba damuwa, zan zo gidanku anjima. Na gode. Yes!
Wallahi ba zan bar shi ba. Wallahi ba zan bar shi ba. Wallahi ba zan bar shi ba. Tun da ya sa ni kuka da hawaye na. Ba zan bar shi ba. Tun da ya kashe Auta. Da fari, ina mana ta'aziyya na rasa Auta da muka yi. Sannan ina yin jaje ma zuriyan wannan yaro domin sun yi bankwana da kwanciyar hankali. Tun da ya kashe Auta, tun da ya sake na ga hotonsa a wurin 'yan sanda.
Ya zan yi kenan? Shi kenan, ƙaryata ta ƙare. Yanzu idan bincike ya nisa aka gane cewa da ni aka yi wannan abin, me zan gaya wa iyayena? Kai, ba zai yi ba. Na san me zan yi tun kafin a kai ga haka. Dole ne na ɗau mataki.
Duk duniya babu wanda ya isa ko da ɗan yatsa ne ya gwada ma Auta ban sare yatsansa ba, ballantana kuma a je garin ga har an kashe min Auta. Saboda haka abin da nake so da ku shine wannan yaron tun da mun ga hotonsa, duk inda yake a garin nan ina buƙatarsa ko a raye ko mace.
An gama, mai shari'a.
Ƙafafun mutane da yawa. Alamu ya nuna wannan da wannan su suka zo suka shaƙe shi. To, ya je taimako a nan kenan sai ɗaya cikinsu ya buge shi. Eh, haka ne. To, ya faɗi a ƙasa. Nan kuma ya nuna akwai alamun wani abu an ɗauka a ƙasa. Sai dai ina tunanin bindiga ne, domin da bindiga aka harbe shi. Yes, haka ne. Haka ne, yes. Tabbas sai na nemo wanda ya yi wannan kisan kai, ko namiji ko na mace, ba zan taɓa bar shi ba, sai na samo shi.
Ana ya ƙare.
Amin. Dama mu biyu muka rage.
Haka ne.
Kuma iko Allah, duk fitina da ake yi irin ta yara, to fa mu ba za ka ji kanmu ba.
Wallahi haka ne.
Ba za ka ji kanmu ba.
Allah ya ji kanshi.
Amin. To gashi Allah ya ɗauki abinsa.
Haka ne.
Yanzu saura ni ɗaya.
Dama ai Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut.
Haka ne. Haka ne. Kuma Allah baya barin wani dan wani.
Haka ne wallahi. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta.
Amin.
Kuma Allah ya ba ku haƙurin rashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haƙurin mu. Alhamdulillah.
To Allah ya ji kansa.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta masa.
Sannu. Madalla.
Sannu. Allah ya ji kansa.
Amin ya Allah.
Allah ya ba da lada. Haka fa na tuna muna yara, irin rikicin da ake yi. Amma ba za ka taɓa jin kanmu ba.
Haka ne. Wa alaikum salam.
Sannu zuwa.
Lafiya
Lokaci ya yi. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Amin.
Amin ya Allah. Amin.
Sannu. Mun gode. Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Mu dai ba za ka taɓa jin kanmu ba.
Haka ne.
Ba za ka taɓa jin kanmu ba. To gashi ya tafi.
Allah baya barin wani dan wani.
Allah albarkaci abin da ya bari.
Amin. Kwana ya ƙare.
Ah, iko Allah. Lafiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. To sannu, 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 sannu. Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Sannu. Ya cikin gidan? Jama'a lafiya kam. To alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Amin ya rabbi. Amin ya rabbi. Sannu. Sannu, Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada. Amin. Mun gode. Allah ya ba da lada.
Ya ƙare.
Idan lokaci ya zo fa, to babu makawa. Ko da ciwo ko babu ciwo, Za a tafi.
za a tafi.
Yawwa, ita mutuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Lafiya.
Na gajiya. Ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Wallahi, ashe sa'i yayi.
Wallahi.
Allah ya ji ƙansa.
Sannu. Allah ya ba da lada.
Allah ya ba da lada. Ai kamar addu'a ko? Amin ya Allah. Amin.
Wanda ya bari ba Allah ba su haƙurin jure wannan rashi. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
آمين.
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. آمين. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. To amin, mun gode. Mun gode. Amin ya Allah. Amin.
Huta gajiya.
Mun gode. Mun gode. Yau.
To, a huta gajiya. Madalla.
Allah ba da lada.
Kwana ya ƙare.
Lokaci ya yi. Lokaci ya yi, haka ne dama.
Aisha. Aisha. Haba.
Na Umma.
Baki san ma na shigo cikin gidan nan ɗakin na ba fa. Kin shiga cikin zurfin tunani, me ya faru?
Wallahi Umma, wani abu ne ya dame ni akan ƙawata.
To me ya faru?
Umma, da muka tashi zuwa gidan nan nata, gaba ɗaya kayan ɗakin, jeren ɗakin da ake wa amarya duk babu. Kafinta ya ci amanar su, ya ƙi ƙarasa mata kayayyakinta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne fita abin fa ya sa ni cikin tunani. Na rasa ma me yake damuna, gaskiya na tausaya mata, Umma.
A'a, dole ki yi tunani gaskiya. Hakan nan ɗakin yake tsigarar lahu?
Babu komai Umma, an gaya miki abin tausayi.
Kai, dole ki tausaya mata. Amma kafintan nan bai kyauta ba.
Wallahi.
A'a. Dama na kiran ki ne za ki zo kicin ki taya ni wani aiki.
To Umma, ga nan zuwa.
To madalla, ai kin zo.
Haka ne dama.
Ka san shi duniya.
Wayyo.
Wallahi makaranta ne.
Sai a hankali.
In ka duba yadda kake ciki ka gode wa Allah.
Sai a hankali, ƙwarai. Kuma dama an faɗa. Kaji. Kuma dama manya sun faɗa. Lokaci da zai zo kaga an yi ruwa, kafan saniya ɗaya ya jike, ɗaya bai jike ba. Kuma ai gashi ya zo lokacin.
Haka ne?
Eh, ai ya zo.
Ai wannan al'amari sai dai addu'a, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Allah ya sa mu cika da imani. Amin. Amin.
Assalamu alaikum Ahmad. Alhamdulillah. Ya aka yi yau ban ganka ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitsari nake ji.
Ina za ka je?
Fitsari nake ji.
Ina za ka je?
Fitsari nake ji.
Ya? Tashin yaron nan akwai matsala.
Ai ba a banza ba.
Kwarai da gaske.
Maganan kan ne. Kai dai Allah Ubangiji ya sa dai lafiya ne.
Amin ya rabbi.
Din ka ga mutum ya tashi wuf haka, dole ka birkice.
Akwai matsala.
Allah ya sa dai kalau ne.
Kwarai, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ka kare ji da haƙuri. Da Allah muna tambayan Zayan ne.
Ziyad yanzu nan ya tashi ya je fitsari. Amma ga yayan babansa nan.
Haka ko?
Eh.
Da Allah ba mu minti ɗaya mana, bari mu shawara.
Bismillah ka je.
Ni din ne?
Eh.
Bismillah. Eh, bismillah ka je ku tattauna.
To.
Eh, bismillah.
Baba, mu jami'an tsaro ne.
To, amma lafiya?
Lafiya kalau.
Zayan ne kawai muke nema, muna so mu ɗan yi mishi tambayoyi kaɗan.
Na'am. Ko akan menene?
Eh, wannan ba damuwa. Idan ya zo, ya same mu a ofishinmu kawai.
To, to, to.
Yawwa.
To, Allah ya tsare.
Yawwa.
Allah ya kiyaye.
Da Allah roke shi ya samu ya zo da wuri.
Zai zo.
Ni fa ina ga dan barku a nan, saboda wallahi na fito a gida ban ba su kuɗin kayan miya ba.
To ba damuwa.
Eh, ni na wuce.
Ba damuwa.
Yawwa.
A je a ba su haƙuri. Ba matsala.
Ku yi haƙuri, na manta ban yabi takalma na ba.
To ba matsala.
Eh, Allah ya ba da haƙuri.
Eh, madalla.
Yawwa.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Aisha.
Lafiya Zayan na ganka a cikin tashin hankali?
Aisha, babu lafiya. Abin da ya faru jiya na ID card ɗina ya faɗi a gurin, yanzu haka 'yan sanda ne nema na suke ta yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha, yanzu menene abin yi? Ya za mu yi kenan?
Ban gane ba menene abin yi ba. Me kuma nawa a ciki? Ai wannan ai damuwa ka ce, ba damuwa ta bace ba. Sai ka je can ka karata da su.
Me kike nufi Aisha? Ban fahimce ki ba fa.
Abin da kunnen ka ya ji shi nake nufi. Wai kai da mamaki ya kamata tukunna. Wa ina ka sani ne? Ni ba ban san ka ba. Ban taɓa gamuwa da kai ba. Dan Allah dan Annabi ka kama hanya ka bar ƙofar gidan nan. Saboda kan mahaifina ya fito ya zo ya gani tare da kai.
Aisha, mani kike faɗin wannan magana? Ceton rayuwanki da na yi shine laifi? Ko kuma kada iyayenki su san inda kika je shine laifi? Ko rufa miki asiri da na yi kada iyayenki su san inda kika je shine laifi?
Malam, ka bar nan ƙofar gidan na ce maka. Ka bar nan!
Aisha, ki sani kada ki yarda ki cutar da duk wanda ya miki halacci a rayuwa. Mahaifina ne ya faɗa mini haka, amma yanzu baya cikin wannan duniya. A sanadiyyar ceton rayuwarki, shi ya rasa tashi rayuwar sakamakon rashin kai maganin da ban yi akan lokaci ba. Amma ban yi nadamar haka ba, saboda shi ya ɗaura ni a wannan turba. Ko da tawa rayuwar ne zan iya ba wa kowaye, in dai zan taimaki rayuwarsa ce kamar yadda na taimaki naki rayuwar. Saboda rashin kai magani akan lokaci. Na gode Aisha. Na gode.